Wabarakatuh. ‘Yan uwa dai mun sake dawowa ci gaba da bayanin mu akan abubuwan da suka shafi hanyoyin sadarwa, sabida wani abu ne wanda yanzu cikin lokacin shi ake, dama an ce lokacin abu a yi shi. To tunda muna cikin wato zamani na social media kenan, ya kamata mu riƙa yin bayanai dangance da irin wannan hanyoyi, fa'idodinsu da kuma wato cutarwarsu. Domin kowane abu yana da fa'idar shi, yana da cutar shi. Duk wani abu da zaka gani a rayuwa to yana da fanni biyu ne, kamar yadda suke kiran shi wato silahun zulhaddaini, kawar takobi ce wato mai baki biyu. Kenan tana da baki sama, tana da baki ƙasa, ko a ce tana da baki wato na dama, tana da na hagu. Akwai alheri ga abu kuma kana samu yana da sharri. To wannan hanyoyin sadarwa dai kawai yadda muke ganin su, ga duk wanda yake mu'amala da su ya san cewa eh, lalle akwai alheri cikin su sosai sosai. Akwai fannoni da dama da ana samun alheri a ciki. Sannan a wani fannin kuma a ɓangare ɗaya sai a ga akwai sharri ciki ta hanyar wasu abubuwa da ba su dace ba. To shi kowane irin abu dama ya danganta da wani abu kake yi da shi, ya danganta daga mutum ne. Yanzu idan aka ce hatta abubuwa misali wanda suke asalin su ana ganin su cuta ne su, to idan suka zo ga mutum ya danganta ya ne za shi yi aiki da su. Za ka isko yanzu misali, mu ɗauki misali kawar makami. Kaga makami kowane iri akan iya ganin shi a matsayin shi kan shi kamar cuta ne. Shi a matsayin shi na makami za ka iya ɗaukar shi wani abu ne kawai shi na sharri ko sharri ne. Amma idan ya zo ga mutum zai iya yi alheri da makami misali. Yanzu misali mu ɗauki bindiga. Kaga bindiga kowa zai ganta kai tsaye, ita karan kanta za ka iya ce mata sharri ce, saboda tana da ta'addanci, tana da ɓarna, tana kashe mutane da sauransu. Amma ya ne ake ta zama sharri? Ai ba ita ke sarrafa kanta ba har ta zo ta kashe mutum misali. Sai wani ya sarrafa ta za ta yi kisa ko? To yanzu a lokacin da mutum ya ɗauki bindiga a matsayinta na bindiga ita kaɗai, kaga ko da tana aikata sharri, amma ai ba wai kai tsaye ba ne ita za ta zo ta aikata sharri, sai wani ya zo ya aikata sharri da ita misali. To kowane abu haka ne. Kenan idan wani ya zo ɗauke ta ya kashe wani ba tare da wani laifi ba, kaga ya zo aikata sharri da bindiga misali, ya yi kisan kai, za a ce ya aikata sharri. Amma wani kan iya zo kuma ya ɗauko bindiga kuma ya kashe wani abu wanda shi wannan abun shine sharri. Misali wani ƙwaro ko a ce misali kura ko zaki ya zo zai kashe wani mutum, sai ka halbe shi da bindiga. Ka ceci rai nan kuma ka aikata alheri, amma kuma duka abun ɗaya ne. To haka kowane abu yake na rayuwa, yana da alheri, yana da sharri. Sannan kuma asalin abun ba wai shine sharrin kaɗai ba ko alherin kaɗai ba, ya danganta da ya aka yi da shi wannan abun. Wanda ya zo aikata sharri da shi, kaga shine aikata sharri da wannan abun. Wanda ya zo aikata alheri kuma shine aikata alheri. Kenan abun yana nan dai a ɓangare biyu kenan. To haka wannan hanyoyin sadarwa suke. Idan suka zo ga mutanen ƙwarai, za su yi ƙoƙari su bibiyi hanyoyin da za su samu ƙaruwa a rayuwarsu da addininsu ta hanyar ilimi, ta hanyar ƙaruwa ta sana'o'i, ayyukan yi da kuma sada zumunci da abubuwa yaɗa alheri da sauransu. Idan suka zo ga mai son sharri ko aikata sharri, sai ya riƙa amfani da su ta hanyar aikata sharri, ta hanyar yaɗa miyagun hotuna, yaɗa miyagun bidiyoyi, ko ya kira ya zage-zage, ko ya riƙa hawa yana maganganu ba su dace ba da sauransu, sai ya yaɗa sharri ta hanyar su. To haka dai abubuwan suke tafiya. Yanzu akwai, idan muka ɗauki mutane misali, za ka isko yanzu da dama akwai mutane da dama wanda ta hanyar wannan hanyoyin sadarwa ne suka koyi ayyukan yi, suka koyi sana'o'in yi, suka koyi ilimummuka daban-daban, suka ƙaru na rayuwa da addini. To ka kai ma ɗan adam ne irinsu, kuma kai ma mutum ne, kana iya ka aikata komi ka ƙaru kai ma yadda kowa yake ƙaruwa. Ya danganta daga abun da kai ka tsara ma rayuwarka ne. Saboda kowane irin abu dama ce Allah ya baka, gashi nan ya kawo maka wani lokaci da kake cikin hanyoyi wato masu sauƙi irin wannan. Ga su nan yanzu a ko'ina, a kowane gari, a kowane ƙauye, komai ƙaramcin garin ko ƙarancin shi, za ka samu, akan samu wannan hanyoyin, misali irin salulai masu kyau, ga intanet nan ko'ina za ka sa ga layi kawai ka yi amfani da ita ko'ina ka same ta, ka shiga, ka kuma buɗe abubuwan da kake so na social media. Kaga idan ka yi wannan, to kaga za ka yi ƙoƙarin samun wata hanya da za ka ƙaru a rayuwarka da addininka idan ka tsara ma rayuwarka kenan. Yanzu mu ɗauki ɓangaren sada zumunci. A da an yi lokacin da idan mutum yana so ya isar da saƙo ga wani sai ya.